بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Ba haka, ‘yan uwa musulmi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yini na 19 yau na wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 na shekarar miladiya 2023. Muna nan dai a Suratul Kahfi, da yarda Allah za mu tashi aya ta 51. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta 50 ya bayyana mana cewa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Allah ya ce, ku duba ku tuna ya Muhammad lokacin da muka ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada, fasajadu, gaba ɗayansu suka yi sujada, suka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Iblisa, sai dai Iblis ne kawai ya ƙi ƙememe ya yi wa Annabi Adam sujada. Me yasa? Dama can kana minal jinni, yana cikin aljanu, shi jinsin aljanu ne. Fafasaka, sai ya saba an amri rabbihi, bi ma'ana fafasaka yani amra rabbihi, sai ya saba wa umarnin Ubangijinsa, yaƙi ya yi abin da Allah ya ci. Daga ranar Allah ya ja mana kunne, ya ce a fatattakhizunahu, yanzu ku mutane ‘yan Annabi Adamu, ‘ya'yan Annabi Adam, za ku biye ma Shaiɗan da Iblis wa zurriyatahu da zurriyansu, za ku riƙe su ku biye musu a matsayin masoya majibinta al'amuranku, abun ƙaunanku, auliya a masoyanku, abun ƙaunanku, min duni, ku ƙyale ni, in ji Allah. Wahum lakum aduwwun, duk da cewa su ɗin nan maƙiyanku ne. In dai har kuka yi haka, to kun zamanto azzalimai, kuma bi'isa lizzalimina badalan. Wato wannan canji da kuka yi wa kanku, kuka bar Allah kuka maye gurbinsa da Shaiɗan da Iblis, kuka bi zurriyansa, kuka fifita shi akan Allah, to wannan sauyi da kuka zaɓa wa kanku ya munana, in ji Allah. Sauyi ya munana, ya munana, kuma kun zamanto azzalimai don ba ku yi adalci ba. Duk wanda ya sake Allah ya riƙe Iblis shine masoyinsa, to bai yi wa kanshi adalci ba, ya zamanto azzalimi. To waɗannan shaiɗanu da Iblis da rundunansa da zurriyarsa da su kafirai da suke faɗa da Annabi sallama, suke haɗa Allah da wani, dukkansu idan ka ce ka so su, kana son su, su za ka biyewa, su za ka bautawa, To Allah ya ce ina tabbatar maka ma ashhadtuhum, waɗannan mutanen fa, waɗannan wanda ka zaɓan makanka ɗin nan ka bar Allah, Allah ya ce ni ban bijiro da su ba, khalqas samawati, ban nuna musu halittan sama ba, ba sa nan in presence lokacin da na halicci sama, ballantana a ce sun gani, sun koya, sun iya, shi yasa kake biye musu. Ba sa nan lokacin da na halicci sammai da ƙasai. Wala khalqa anfusihim, hakanan su karan kansu lokacin da na halicce su ma ba su sani ba, ba wanda ya sani ya aka yi na halicce shi. To ta ya za a yi ku biye musu, ku riƙe su a matsayin ababen bauta, kuna neman taimakonsu, wanda bai san ma lokacin da aka halicce shi ba, aka samar da shi? To ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Allah ce ba zan taɓa riƙon waɗanda suke ɓatattu, kafirai, mushrikai, ba zan taɓa zamanto na riƙe su ababen taimakona ba. Ba wanda ya taimake ni wajen halittar sammai da ƙasai, babu wanda ya taimake ni lokacin da na halicci su aljanun da mutanen, duk babu wanda na nemi shawaransa ko ya ba da gudunmawa ko na taimaka masa. To me na riƙe su a baben bauta, in ji Allah? Me na riƙe su min duni, ni ku ƙyale ni. Allah ya ce bari in faɗa muku ranan ɓacin ranansu. Wa yauma, akwai wata rana mai zuwa, ita ce ranan tashin ƙiyama. Ya ƙulu, Allah zai ce ma waɗannan waɗanda kuka bauta a mushrikai da suka bauta ma gumakan nan, da waɗannan da suka bauta ma Iblis, suka bi ma shaiɗanu, Allah zai ce musu nadu shuraka iyal ladina za'amtum, a filin alkiyama kenan, ku kira waɗannan aljanun da shaiɗanun da gumakan da duk wanda kuka bauta wa kuka barni ɗin. Allah ce ku kira su yau su muku su amfane ku a yau, ku kira su, ku kira su. Allah zai ce ku kira su, ga mu a filin alkiyama, ga wutan jahannama, ku kira waɗannan duk wanda kuka san kuna takama da shi, kuna bauta mai, da Iblis ɗin da shaiɗanun da zurriyan shaiɗanun, duk da gumakan da kuka bautawa, da wanda suka bauta ma taurari, da wanda suka bauta mala'iku, da wanda suka bauta bishiyoyi da dabbobi da shanu, dukkansu ku kirawo su, in ji Allah, ku kira su. Fada'auhum, sai su kira su ɗin akan su kawo musu ɗauki, su taimaka musu a nan a filin alkiyama, su cece su, duk da cewa sun mutu suna shirka, suna bauta musu. Allah ya ce fada'auhum, sai su kira su ɗin, falam yastajibu lahum, ba za su taɓa jin wani ya amsa musu ba, ba za su taɓa jin wani ya ce na'am ko iye, me damuwanku, shiru za ka ji. To Allah ce tunda sun kira su, sun kira su, ka kira wanda kake takama da shi ɗin, kake tutiya da shi ɗin, kake alfahari da shi ɗin cewa zai magance maka wani abu a kiyama, tunda ka kira shi, ka kira shi, ka ji tsit, to ja'alna bainahum mawbiqan, Allah ce sai mu sanya halaka a tsakaninsu kawai. Tunda ai ba sa nan, to yanzu halaka ne kawai ta tabbata. Ina fata an gane, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce a cikin Suratu Ibrahim, Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, sai ya ce wa yaqulu ad-du'afa'u lilladhi wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an fahal antum mughnuna anna min azabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaykum ajazina sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Za su kira su, ba za su taɓa amsa musu ba. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Ranan da mabiya a nan duniya za su kira waɗanda suka bi ɗin, waɗanda suka bauta musu, waɗanda suka yaudare su ɗin, Yayin da za su kira su a gobe kiyama, waɗantan su ce a'a, ba mu ba ku, waɗanda aka bi ɗin su barranta, su nuna ba su san da waɗannan da suka bauta musu ɗin ba. Haka za a yi ta tsinewa juna, ana ta la'antan juna, ana ta ɗebe wa juna albarka. Allah ya ce waje Allah bainahum mawbiqan, sai mu sanya halaka a tsakaninsu. Wa ra'al mujrimuna nara, a ranan kafirai da mushrikai da munafukai gaba ɗayansu idan suka ga wutan jahannama, za a bijiro da su, a kaɗo su kawai, a kawo su gaban wutan jahannama. Fazannu, za su tabbatar da cewa a lokacin za su tabbatar, ba wai suna zato ba ne, no, za su tabbatar da cewa annahum muwaqi'uha, cewa za a hankaɗa su, a ture su a ciki, a ture su a ciki. Walam yajidu anha masrifan, kuma babu wata dabara da za ta kau da su daga wannan wutan. Za su ga kawai gadan-gadan yau za su shiga wutan kawai, babu wani mai taimakawa, babu wani mai tunkuɗewa, babu wani mai kau da su daga wutan ko ya kau da ita wutan daga gare su. Sun tabbatar kawai sun fada a ciki, sun halaka. Ina fada an gane, duk wanda suke takama da shi ɗin babu shi, babu shi kawai, ba zai ma bullo ba ne kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ce wallahi wallahi laqad sarrafna, ba yanda ba mu bayyana wa mutane ba, ba irin gargaɗi da wa'azi da kwaɓa da tsawatarwa da ba mu yi wa mutane ba. Duk wani abun da zai sa mutane su wa'azantu, su ji tsoron Allah, su ji tsoron wutan jahannama ɗin nan, Allah ya ce babu wani irin misali da wa'azi da wata aya da mu bayyana wa mutane a cikin wannan Alkur'anin ba domin tsoron irin wannan ranan. Ba abin da ba mu bayyana mutane a cikin wannan Alkur'anin ba. Mun ja wannan ayan, mun ja wancan, mun buga musu misali, mun tsawatar musu, ku kiyayi shaiɗan, ku kiyayi Iblis, innahu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, innama yad'uhu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk wani abin da zai sa ɗan adam ya wa'azantu, zuciyarsa ta sosu, ta kaɗu, ta tsorata, ta raurawa saboda kiyaye wannan rana ta alkiyama ɗin nan, Allah ce ba abin da ba mu bayyana a ƙur'anin ba, babu shi ne kawai, in ji Allah. Min kulli mathalin, duk wani misali mun buga, kamar yadda na ce a can baya, an buga mana misali da sauro, an buga misali da ƙuda, an buga misali da sammai. Afala yanzuruna ila sama'i kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sutihat wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ibili kaifa khuliqat, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, daraba Allahu mathalan. Allah ya ta buga misalai da gizo-gizo da ƙuda, dabbobi, ba abin da Allah bai buga misali da shi a cikin wannan Alkur'anin domin mutane su yi hattara. Amma Allah ya ce wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Ya ce dama ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam, in ji Allah, babu wanda ya kai shi jayayya da ni a duk cikin halittuna, duk cikin halittan da na yi, in ji Allah, babu wanda ya kai mutum wajen yawaita jidali da jayayya ga Allah. Allah ya yi magana ya ce shi ma zai yi. Allah ya ce ka yi dama, ya ce shi ma yana da wani ra'ayi da yake saɓanin umarnin Allah. A ce ya zauna, a ce shi tunanin shi ya ga ya kamata ya tsaya ne ba ya zauna ba. Allah ya ce ɗan adam, in kana neman mai jidali, mai jayayya da ni, in ji Allah, mai fito na fito da ni, in ji Allah, irin mutum babu wanda kai shi a cikin halittuna. Ina fata an gane ko? Allah ya ce wa ma mana annasa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدهدوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, ba abin da ya hana mutane su yi imani, iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriyar Allah ta zo musu daga manzanni. Ga shiriya, ga gargaɗi, ga ayoyi bayyanannu ma malam, duk mun tura manzanninmu da su zuwa ga mutane, amma ba abin da ya hana su su yi imani da ayoyin nan. Wa yastaghfiru rabbahum, su nemi gafaran ubangijinsu akan kafurcin da da suke yi, yanzu su musulunta, su nemi Allah ya yafe musu zunubansu da suka yi na shirka da haɗa Allah da wani, da fito na fito da suka yi da manzanni, da fito na fito da suke da shari'ar Allah da dokokin Allah. Ba abin da ya hana su su yi wannan, suka ƙi. Allah ya ce illa an ta'atiyahum sunnatul awwalina, kawai abin da ya rage musu shine irin sunnata da na yi applying ɗinta ga al'umman da suka wuce, wanda an yi, an yi, an yi da su su yi imani sun ƙi. Shine Allah ce daga ƙarshe na halakar da su. To waɗannan al'umman Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke jira sai halaka kawai. To an yi wa'azin, an yi gargaɗi, ƙur'ani an saukar da shi, ba abin da ba mu bayyana ba, ba misalin da ba mu buga ba. Maimako su zabura su karɓi shiriyan nan daga annabawana, su nemi gafaran Allah daga abin da ya wuce in gafarta musu, su musulunta su yi imani, sun ƙi. Yanzu tun da sun ƙi kuma, in ji Allah, finally dole a halakar da su kawai, no option. Yes, wannan shine alternative na ƙarshe kawai, a halakar da su. An buga, an buga sun ƙi, an biyo musu ta nan sun ƙi, an ɓullo ta nan sun ƙi, an buga irin wannan misalin sun ƙi, an sake wani misalin daban sun ƙi, an yi, an yi, an yi, an yi. Irin wannan mutumin da aka yi da shi, aka yi da shi, aka yi da shi, ya ƙi, ya ci gaba da ɓarnan da yake da kafircin da yake. Allah ce me kuke gani ya dace a masa? Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, sai mu ɗabbaƙa musu irin sunnan mu ta mutanen farko. Me sunnan mu? Wanda duk aka yi, aka yi yaƙi, sai a halakar da shi. Ba abin da yanzu na yanzu suke jira sai dai a musu hakan kawai. Shine option ɗin, in ji Allah. In ba haka ba, ba yanda za a yi. Duk abin da za a yi sun ƙi. Yanzu dole mu yi applying musu kawai abin da muka yi applying ɗin wa mutanen farko, shine mu halakar da su, mu saukar musu azaba kawai, in ji Allah. Shine illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qubulan. Idan wannan a halakarwan bata zo musu ba saboda al'umman annabi ne, to ya'tiyahumul azabu, za mu turo musu azaba, shine runduna, runduna na mujahidun. Suna ganin azaba ƙubulan yana zuwa musu, yana approaching, bayan da za su kauce musu. Shine su ga takuba kawai an taso musu da takuba kawai da masu da kibiyoyi, ana ta harbin su, duk inda suka gudu a tare su. Kaga su ga mutuwa tana zuwa musu ƙubulan, gaba da gaba, bayan da za a yi su kauce. Imma halakarwa ta zo musu, imma irin wannan kisa mu tura musu runduna su gama da su, bayan da za a yi, bayan da za dama options ɗin kenan, ko Allah shi ya kifar da su, ko a tura musu runduna na mujahidun su kakkashe su. Yana ganin mutuwan tana zuwa masa, ba inda zai kubuce, ba inda zai kauce mata. Allah ya tattara su gaba ɗaya, kai su Badar, ya kai su Badar.
Aka kakkashe su, aka kama waɗansu as prisoners na yaƙi. To bayan da za su, in sun gudu ma za a bi su da kibiya a harbe. To shine suna ganin mutuwan ƙubulan tana facing insu face to face, mutuwan tana zuwa musu, ba za su iya kaucewa ba. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut wa idhan la tumatta'una illa qalilan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya rage musu kawai kenan. Wanda aka yi aka yi yaƙi, dole wannan shine matakin ƙarshe da zan ɗauka, in ji Allah. An ɗaga musu ƙafa ko za su wa'azantu, an ɗaga musu ƙafa ko za su musulunta. Suna ɓarnan dai, muna ɗaga musu ƙafa. Mu tura manzo ya ce ɓarnan nan ba kyau, su bari, su zagi manzon, su yi faɗa da shi, su tasan masa za su kashe shi. Ga shiriya, manzanni sun zo su nemi gafaran Allah, kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Alf: qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Haka ma Allah ya ce a can. Ka ga makafirai, in yantahu, in suka withdrawing, suka janye daga kafurcin nan, suka janye daga shirkan nan, yughfar lahum, za mu gafarta musu ma salafa, abin da suka yi na shirka da kafurci a can baya, in past. In sun amsa musulunci nan, za mu gafarta musu, domin al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana kankare, yana yafe duk abin da mutum ya yi. Once mutum ya musulunta, to musulunci ya kankare masa duk abin da ya yi a da. To su yi haka. Faqultu astaghfiru rabbakum, ko Annabi Nuhu ma haka ya ce wa mutanensa: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adani wastaghshaw thiyaba wa asarru wastakbaru istikbaran. Duk lokacin da aka nemi su tuba, Allah ya yafe musu, sai su ki, sai su ki.
Walau annahum iz zalamu anfusahum, da za a ce lokacin da suka zalunci kansu da kafurci da shirka, ja'uka, da sun zo wajenka ya Muhammad sallallahu sun amsa kiranka, wastaghfarullaha, suka nemi gafaran Allah ga abin da suka yi na kafurci da na shirka, wastaghfara lahumur rasulu, shi ma manzon Allah ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwaban rahima, da sun samu Allah mai gafara ne, sai ya karɓi imaninsu ya gafarta musu. Amma sun ƙi, amma sun ƙi, sai su doge akan kafurcin kawai. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Da mo kake musu wa'azi su bar kaza ba kyau, da mo wani irin girman kai da ƙarin kafurci su ji kawai kamar allura ka ƙara musu ma kawai. Allah ce to jahannama ce makomansu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce wa ma nursilul mursalina, Allah ce mu fa ba ma aiko manzanni don wani abu illa mubashirina kawai. Shine mission ɗin annabawan Allah. Allah yana turo su don su yi albishir ga masu aikata aikin alheri, ya yi albishir ga masu imani, su yi albishir ga masu tsoron Allah, wa munzirina, su yi gargaɗi ga masu saɓa wa Allah. Wannan shine manufofin da ya sa muke aiko da manzanni, su nuna mai bauta wa Allah, mai yi wa Allah ɗa'a da biyayya da ladabi ga sakamakon shi, su masa albishir mai daɗi. Kai mai saɓa wa Allah, mai kafurce masa, mai shirka, mai haɗa Allah da wani, su maka gargaɗi, ka yi hattara fa, kana kan hatsari in ka mutu a haka, kana kan hatsari. To ce Allah ya ce ba abin da muke aiko annaba su yi in ba wannan ba. Amma duk da haka wayu jadilul ladina kafaru, sai kaga kafurai suna ta wani irin jayayya da annabawan nan, suna ta ta'annuti. A'a, mu ba manzanci kawai ba, sai kun mana kaza da kaza, sai kun buɗe mana, sai kun mai da dutsen Safa ya zamanto gold, da dutsen Marwa ya zamanto gold. A'a, sai kun tura duwatsun Makka ɗin nan su yi baya domin a samu sarari a Makka. A'a, sai kun bullo mana da ruwa da rafuka a cikin Makka, sai kun mana kaza, sai mun mana kaza.
Waɗannan su kawo miracles. Na aiko su ne kawai
su idda saƙon Allah. Mutumin da ya ce ka bar wani, don Allah ka bar kaza ba kyau fa, ka yi hattara, ya zamanto da abun jidali da husuma. Wa'azi kawai suke zuwa su yi, amma wa yujadilu alladhina kafaru, sai ka ga kafirai kawai sun tirje, suna jayayya da annabawan nan, suna zagin su, suna ɓatanci a gare su, har su tasan musu ma za su kashe su. Kaga suna kafa hujja bil baɗili, da ƙarya da ɓarna, wai li yudhidu bihi al, wai suna so su dakushe hasken manzanci, hasken annabcin nan da aka zo da shi. Wai da nasu ƙaryan ne suke so su dishe abin da manzanni suka zo da shi na shiriya. Waye ya isa ya dakushe hasken Allah? Wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Allah sai ya cikita haskensa, sai hasken Allah ya rinjaya, sai musulunci ya rinjaya akan kafurci, ko da kafirai da mushrikai masu bauta gumaka ba sa so, sai musuluncin na ya rinjaya. Wattakhazu ayati, idan aka ja musu ayoyina sai kaga sai su riƙi ayoyina, in ji Allah. Menene? Wa ma unziru, da abin da ake musu wa'azin da shi, sai su riƙe shi huzwan, abun izgili, sai su mai da shi abun izgili. Su ja aya sai su yi dariya kawai. Ai za kunna, ai za mitna wa kunna turaban, a inna lama bu'usuna khalqan jadida. Kun ji fa, wai idan kuka mutu kuka zamanto ƙasa kuka tsofe, wai za a mata da ku gaban Allah. Ku ji, wa anna sa'ata la raiba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Ku ji fa, wai wata jahannama ma tana nan, za ku tashi a kabari. A'a, akwai naru jahannama, akwai wata aljanna, akwai kaza kaza. Ku ji, wai akwai wata ƙorama ta ruwa, wa anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin. Wai akwai wata ƙorama ta ma ta nono a aljanna tana gudana, wai in kun mutu kun shiga za ku sha. Akwai ƙorama ta giya. Duk waɗansu abubuwa sai su riƙa jansu, in annabi ya ga musu sai su riƙa maimaita su suna izgili. Abinda aka musu wa'azin da shi suna izgili da shi. Ku yi hankali fa, Allah zai kifar da ku fa, Allah zai halaka su. Saka ji, Allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Eh, Allah, an ce wai kai mai iko ne, kai zaka iya kashe mu ko? To in wannan abin da yake faɗa ne, amtir alaina hijaratan minas sama'i, kamar ruwan duwatsu daga sama ya Allah. Eh, aw itina bi azabin alim. In wannan bai samu ba, duk wata azaba mai shiga jiki, mai ratsa jiki, mai raɗaɗi, a sauko mana da ita. Eh, an ce kai mai iyawa ne, mun gaji da gafara sa, a mana mu gani. Ku ji fa, abin da ake musu gargaɗin, abin tsoratarwan, su riƙe shi suna izgili. In an karanta musu wata aya su yi izgili da ita. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta musu inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, ya buga misali da sauro, wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talibu wal matlub, inna awhana al-buyuti labaitul ankabut. Da annabi ya buga misali, sai su zauna suna, sai su fashe da dariya, sai su je ku ji wai wai maganar Allah, daga nan an faɗi sauro, can ƙuda, nan gizo-gizo, can menene. Aikin kenan, aikin kenan. Wai maganan babban mutum amma ta karewa a gizo-gizo. Da ka buɗe ƙur'ani, gizo-gizo ya yi kaza, ƙuda ta tashi, a'a, sauro ya yi menene. Unzuru ila ƙur'ani Muhammadin alladhi yaz'umu annahu min indillah. Ku duba wai magana mai tsarki da ta zo daga Allah, da Muhammadu yake cewa daga Allah ne. Da ka buɗe ka samu wai gizo-gizo, sai a fashe da dariya. Can kuma fa an ce sauro, sai a fashe da dariya. Nan an ce kuda, sai a fashe da dariya. Duk daga Allah ne, ce wai duk daga Allah ne. Wattakhazu ayati wa ma unziru huzwan. Ina da duk abin da aka musu wa'azi da shi.
Izgili. Shi yasa Allah a cikin Suratul Nisa yake ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, fa'arid anhum, innakum idha hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, innakum idhan mithluhum, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. A wata aya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum fa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumil kafirin. Idan ka ji mutane suna kutsawa a wajen hira, wajen wani ɗan dandali, suna jawo ayoyina suna izgili da su, suna kutse cikin ayoyina, fa'arid anhum, masu imani su tashi su bar wajen, su bar wajen, hatta ya huɗu fi hadithin ghairi, sai sun canja topic, sai sun canja topic. Amma in suna irin wannan kana zaune, duk abin da zai sauka na azabar Allah da fushin Allah zai shafe ka. In ka ƙi tashin ma, ka san ga abin da suke yi, kutsewa ayoyin Allah suke yi, amma ka ƙi tashi, Allah ce innaka idhan mithluhum, kai ma kana tare da su. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah zai tattaro irin waɗannan munafukan masu zama da kafirai, ana karanta ayoyin Allah ana izgili da su, ana dariya, amma shi ko kishi baya kama shi, yana zaune da kafiran. Allah ya ce zan tara irin waɗannan munafukan da kafiran gaba ɗaya, tattara su in jefa su cikin wutan jahannama gaba ɗayansu, in ji Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man azlamu, wato cikin azzalimai duka marasa adalci, in kana neman azzalimin da ya fi kowa zalunci, to shine mutumin da zukkira bi ayati rabbihi, shine mutumin da aka tunatar da shi ayoyin Ubangiji, ayoyin Allahnsa, aka karanta masa ayar Allah, aka fassara masa, aka masa wa'azi, aka masa gargaɗi, amma fa'a'arada, ya bijire ma wannan ayar Allah baya, ya juya mata ya baya, ya bijire mata. Wa nasiya ma qaddamar yada, ya mance da abin da yake yi na ɓarna da na shirka da na kafurci. An zo a tunatar da shi fa, wane abin da kake yi ka yi hattara, ka daina, Allah ya hana, Allah ya haramta, ka daina, ga daidai, ka dawo nan, nan shine daidai. Bauta wa gumaka, kafurcin nan da kake yi, shirkan nan da kake yi, faɗa da musulunci, faɗa da alƙur'ani, faɗa da annabawan Allah, keta iyakokin Allah da kake yi, wane ka bari baki. A ja aya, a ja aya, a ja aya, sai ka gama, ya bijire wa ayoyin, ya juya musu baya, ya musu tawaye, ya ci gaba da aikata wannan saƙon da ɓarnan Ya mance ma abin da ma yake gabatar, hannayensa suke girbe masa. To in kana neman azzalimi irin wannan, babu wanda ya kai wannan, in ji Allah subhanahu ta'ala, cikin azzalimai. Ya kamata komen rashin jinka, idan aka ce Allah yana magana, ka saurara masa, ka saurara masa. Yanzu akwai wani duk rashin jinsa, duk rashin mutuncinsa, idan aka ce ga babanka yana magana, babanka ne yake magana gashi, ya kamata yana da mutunci ya saurara masa. Balle a ce mahaliccinka ne ke maka magana, wanda numfashinka yanzu yanzu zai iya datse shi kawai ka mutu yanzu yanzu. Amma mutumin ne ya nuna wani girman kai. Wannan ayar ita ce a Suratul Baqara: wa idza qila lahu taqillaha, idza qila lahu taqillaha akhazathu me al'izzatu bil ithmi. Sai ya ji wata izza da girman kai da takama ta shige shi, sai ya ƙara kutsawa cikin saɓawa Allah, kuma ya nuna maka cewa shi tatacce ne, tatacce ne. Ok, a taban ne ba kyau wannan ko? Eh, to shi kenan, sai ya take ta, sai ɗauko kwalban giya, ya nuna maka shi tatacce ne. Bari ma ya nuna maka ma wanda ya fi zai aikata wanda ya fi ma wannan ɗin. Ba kai aikinka wa'azi ba, ba kai aikinka wa'azi ba da jan ayoyi, eh, to an take taba an ɗauko giya, an take taba an ɗauko giya. Wato sai ka san yadda za ka yi kenan. To wannan shine mutum ya mance abin da yake na ɓarna. Subhanallah. To Allah shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man a'rada an zikri, kaga fa a'rada anha kenan. Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha, ko ba haka ba? Ya bijire musu. Shine wa man a'rada an zikri, me wani sakamako zai fara gani? Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Allah ce wanda ya bijire wa ayoyina da wa'azina da gargaɗina, to ya tabbata yana cikin wata rayuwa ƙuntatacciya, takurarra, rayuwa marar daɗi, rayuwan ɗaci, rayuwan ƙunci. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Muta da shi gobe kiyama yana makahu. Waɗansu malamai suka ce a'amal basirati, waɗansu suka ce a'amal kalbi, zai tashi a mai makantacciyar zuciya da babu imani a cikinta. Da suka ce zai tashi a makaho wanda baya gani da idonsa. Sai ka ji kuma yana ce rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, me yasa ka tada ni a nan lahira ina makaho, alhalin da ina gani ƙarara a duniya? Allah ya ce dalili kake so ka ji? Eh, kadhalika atatka ayatuna, ga sunan, fanasitaha. Kaga wa nasiya ma qaddamat yadahu dikan, fanasitaha, kamance da su, kai kunnen uwar shegu da su, kaman baka ji su ba. Mu ma wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma duk wata biyan bukatanka da alfarmanka menene, mu ma za mu mance da kai, in ji Allah, mu yi kaman ba mu ji ka ba. Yawa, kai ta roƙo, kai ta roƙon alfarma, kai ta roƙon alfarma, mu ma mu yi kaman ba mu ji ka ba. Yanda mu ma annabinmu ya yi ta binka yana maka wa'azi, yana maka wa'azi, ka daina, ka daina, kai ma kai kaman baka ji shi ba. Mu ma yau duk wata alfarmanka za mu yi kaman ba mu ji ka ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kuma za mu mance da kai a nan. Wa kadhalika najzi man a'rada an zikrina wa lam yu'min bi ayatina wala azabul akhirati ashaddu wa anka. Ina fata an gane ko? Allah ya ce dalilin da ya sa ba sa saurara wa masu wa'azi, ba sa jin wa'azin, baya shigan kunnensu, Allah ya ce da muka ga su kafircin suke so, abinda suke so kenan. Allah ya ce to waja'alna ala qulubihim akinnatan. Zukata ai su ne masu karɓan me? Gaskiya. In an yi wa'azi, zukata ne masu karɓan imani, masu karɓan gargaɗin. Allah ce sai mu yi silin Zukatan sai mu nane zukatan, mu kulle su yanda duk yanda aka yi wa'azin ba zai shiga zuciyar ba, balle ma ya yi imani. Ɗaya kenan. An yafqahuhu, ba zai taɓa fahimtar abin da kake faɗa masa ba, domin zuciyar an nane ta. Shi yasa a Suratul Baqara Allah ce wa mathalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'an summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Misalin kafirai yanda suke jin mai wa'azi da mai ja musu aya, kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kaman ka zo gaban saniya ne kana magana, ba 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 ba, saniya sai dai tana ta kallon ka kai, ba ta gane abin da kake faɗa. To haka kafiri, ka yi ta wa'azi, ka yi ta jan aya, kana ta jan aya, kana kiran jahannama, saboda an nane zuciyar bada ba za su shiryu ba, in ji Allah. Domin channels ɗin da suke receiving revelation, suke karɓan wa'azin, suke karɓan wahayin Allah, gaba ɗaya an nane su, an yi sealing ɗinsu, an yi sealing ɗinsu, ba abin da zai shiga zuciya. To duk yanda ka buga, in ji Allah, duk yanda ka buga, duk yanda ka buga, falan yahtadu idan abadan, har abada, har abada, in ji Allah, ba za su shiryu ba, ba za su karɓa ba. A cikin Suratul Qasas Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qul ud'u shuraka'ahum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qila ud'u wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin fa'amiyat alaihimul anba'u. Duk wani abin nan kawai sun makancewa duk ma wani labari, babu amsa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa rabbuka, duk da haka in ji Allah, duk da haka, wa rabbuka, Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, algafuru, shi fa mai gafara ne, yana nan fa a matsayin shi mai gafara. Duk waɗannan da suka yi ta'annutin nan wa Allah, da za su zo su tuba su nemi gafarar Allah ɗin, Allah ce to da za su tarar da Ubangijinka algafuru mai gafara ne. Ni ba na fushi, in ji Allah, in ce ba zan ma gafarta musu ba. Sannan zur rahmati, ma'abuci rahama ne. Inda suna shirye, in ji Allah, su ce yau za su nemi gafarar Allah su tuba su musulunta, to za su tarar da Allah algafuru mai gafara ne, zur rahmati kuma mai rahama ne. Duk zan yafe musu, in ji Allah, in musu rahama. Ina fata an gane. Ya ce amma duk da saɓon da suke yi, sai kaga kafiri yana saɓa Allah, yana faɗa da annaba, yana saɓa Allah, yana faɗa da annaba. Kaga Allah ya ce sai in ɗaga ma wani kafa ya shekara shekara 80 yana kafiri, yana abin da ya ga dama. Tun da ya balaga yana kafirin nan, ba abin da yake banda barna a doron ƙasa, a kashe musulmi, a ƙona masallatai, a yanka musulmai, a ƙona gonakinsu, a bunkawa wuraren sana'ansu wuta, a yi menene, ɓarna kala-kala, a yi ta zagon ƙasa musulunci nan. Amma Allah ya ce saboda ni mai gafara ne, mai rahama ne, nakan ɗaga musu ƙafa, in ɗaga ma mutum ƙafa, kaga wani ya shekara har 60 yana kafurci, yana ta'annuti da ɓarna kala-kala. Ina ɗaga masa ƙafa, takan yi ya nemi gafara ta in gafarta mai, ya nemi afuwa ta in masa afuwa. Allah ya ce saboda rahama. Allah ya ce law yu'akhizuhum, Allah ya ce da shi Allah zai riƙa kama kafuri bima kasabu, da zaran ya yi kafurcin nan take in halaka shi, da zaran ka saba wa Allah nan take in halaka ka, in ji Allah. Da ba don ɗaga ƙafa, da a ce ba na ɗaga ƙafa, da mutum ya saba mun nan take in halaka shi, la'ajjala lahumul azaba, da tuntuni na gaggauta saukar musu da azaba, da ba su nan ma a duniya, da babu su ma a duniya. To Allah ce ni ba na mu'amalantar mutane. Mutum ya saba wa Allah yau, gobe ma haka, shekara ɗaya yana yi, wani yana shan giya, wani yana nan yana shekaran shi 20, 30 yau yana zina, bai ma fasa ba ne kawai, bai ma fasa ba.
Yana riba, yana cin riba, yana kaza, yana liwaɗi shekara da shekaru, in ji Allah. Yana nan yana yi. To, ina ɗaga ƙafa ka ga wani wata rana sai ya ji wa'azi da zai tsoratar da shi, ya taɓa zuciyar shi, ya ga ya zo ya tuba, kuma in gafarta masa, in ji Allah ɗin. Allah ce hikimar da ta sa nike ɗaga wa mutane kenan. Amma da a ce da mutum ya yi abu in halakar da shi, da ya yi abu in halakar da shi, to da ba mutane ma a duniyan nan, in ji Allah. Da babu wani a doron ƙasa. Amma duk da haka nakan ɗaga ƙafa saboda rahamata da gafarata, wani sai ya zo in karɓe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili hatta tatlu ash-shamsu an maghribiha. Manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya ce hannayena a shimfiɗe suke da rana don wanda ya saɓe ni da daddare in ya zo in karɓe shi. Suna nan suna shimfiɗe da daddare don wanda ya saɓe ni da rana ya zo in karɓe shi. Haka kullum hannuna a shimfiɗe suke cikin karɓan waɗanda suke tuba har ranar da rana za ta fito daga mafaɗarta, in ji Allah. Allah a hadisul kudusi ya ce, ya ibadi innakum tukhti'una fil laili wan nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Allah ce ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili wan nahar, kuna zunubai fa, kuna saba mun dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma Allah yanda nake ni mai gafarta dukkan zunubai ne ga wanda ya nemi gafarata. To fastaghfiruni, ku yi gaggawa ku nemi gafarata din tun yanzu, tun kuna da rai. Fa aghfir lakum, in gafarta muku. Ku yi gaggawa, in ji Allah. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ya ku bayina wanda suka aikata manya-manyan zunubai, wallahi kada ku ɗebe tsammani daga gafarata. Kar mutum ya zauna shaiɗan ya kawo masa manya-manyan zunubai da yake yi, ya kawo shi gabansu, shaiɗan ya razanar da kai, ya ce ka aikata waɗannan sannan ka yi zato Allah zai gafarta maka, wallahi ƙarya kake yi. Allah ya ce kada ku yadda shaiɗan ya sanya muku menene, ku ɗebe tsammani daga gafarata. Ni Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, ku nema in gafarta muku tun lokaci bai ƙure ba. Menene ƙurewar lokacin? Fitowar rana daga faɗawanta. Sai na biyu, lokacin da rai ya zo mai gargara zai fita. Allah ce bana gafarta mutu a wannan point ɗin. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin, kafin mutuwa ta zo musu, fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladhina yamutuna wa hum kufarun ulaika atadna lahum azaban alima. Allah ce ba na gafarta zunuban mutumin da sai da ran shi ake zaro shi ya zo makogoro zai fita kenan, yana irin wannan minsharin mutuwan. Ba na gafarta ma wannan mutumin in ya kai wannan point ɗin. Haka mutumin da ya mutu yana kafiri confirm, ba na gafarta ma irin waɗannan. Dukkansu za su haɗu da azaba mai raɗaɗin gaske. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ballahum maw'idun, Allah ya ce wallahi nakan ɗaga ma kowa ƙafa ne yayi ta ta'asa yanda ya ga dama, in ji Allah. Je ka yi ɓarnanka yanda ka ga dama, ka yi zunubai yanda ka ga dama, ka yi kafurcin yanda ka ga dama. Allah ya ce ni dai ba zan gaggauta azaba ba, zan riga ɗaga maka ƙafa, amma fa ballahum maw'idun, akwai wani rana da na ajiye maka, na maka alkawari, in ya zo ba za ka wuce wannan ranan ba. Ɗaga kafan kuma a ranan ba za a same shi ba, in ji Allah. Lan yajidu min dunihi mau'ilan, ba za ka taɓa samun makubuta, ba za ka taɓa samun ɗaga ƙafa a wannan ranan ba in ta zo, in ji Allah. Kowa akwai ranan kamunsa da na ajiye masa. Wa tilkal qura, Allah ce ku yawo mana ku duba garuruwa na da can. Ina garuruwan su Annabi Shu'aibu, ina garin Annabi Lut, ina Samudawa, ina Adawa, ina mutanen Annabi Nuh. Gaba ɗaya ku je ku duba garuruwansu, su ma irin wannan ne suka yi, a musu gargaɗi su ƙi, Un ɗaga musu ƙafa ko sa su tuba, su ƙi. Un ɗaga musu ƙafa ko sa su tuba, sai abun sai ci gaba yake. Na bar su, in ji Allah, sai ranan da na aje zan kama su. Kowa na kama shi accordingly lokacin da na ajiye masa, bai wuce wannan ranan ba. Hatta idza hadara ahadahumul mautu qala menene? Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Ko? Qala innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Rabbi rabbi akhirni ila yawmi walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk garuruwan nan ku je ku yawo ku duba history, in ji Allah. Duka kura waɗannan garuruwan a halaknahum, mun halakar da su, in ji Allah. Lamma zalamu, lokacin da suka yi similar zalincin da kuke yanzu na yawan kafurci da saba wa Allah. Amma su ɗin ma ba wai daga yi ba ne na halakar da su, no. Su ma na yi ta ɗaga musu ƙafa su yi, in ɗaga musu ƙafa ko za su tuba, su yi, su yi, su yi, su yi, suka ƙi har suka zo lokacin da na ƙaddara musu zan gama da su. Waja'alna li mahlikihim maw'idan, muka sanya ma ranan halakansu time, muka sanya musu time da ba su wuce ba, time ɗin da ya zo bai wuce ba. To haka ɗan adam yake. In ma kana zunubi, Allah yana ɗaga ma kafa ka ƙi tuba, to ajalin mutuwanka da Allah ya ɗiba ma ranan ba za ka wuce shi ba, shi kan zai zo, shi kan zai zo. Ranan in ya zo fa, duk yanda ka ce Allah ya ɗaga maka ba zai ɗaga ba. Wala yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In ka nemi wannan ɗaga kafan ba zai samu ba a wannan ranan, saboda an ɗaga ma da yawa kaki kaki. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah ya tsare mu daga irin wannan ƙeƙashewar zuciya. Mai ahalari yana cewa la yahillu lahu an yu'akhkhira taubata ko wala yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Baya halatta ga mutum ya riƙa jinkirta tuba. Yana alfasha ce in Allah ya in na yi aure zan daina. Da aure din har yanzu baka da sisi na sadaki, baka da wajen aiki, amma kana kutsa cikin alfasha wai ran da kai baka san ranar yin ba fa wai za ka daina. Ka ci kwabon mutum na haram, ka yaudari wannan, ka ha'inci wannan, ka ci haƙƙi, sai ka ci in Allah da ran da na samu aiki, ai na baza takardu ina neman aiki, ran da na samu aiki zan daina. Shekara 5 baka samu ba, kana cin haƙƙin mutane. To irin wannan shine mai ahlar yake cewa bai kamata ga mutum yayi haka ba, ya ce wai sai ran da Allah ya shirye ni. Wannan fa innahu min alamati shiqa, alama ne na yan wuta, wal khizlani da tabewa, wa damsul basirati da toshewan basira. Allah Ubangiji ya kare mu. Wannan abin da ya samu a nan kenan a yau. Na roƙon Allah ya masa albarka. Bari mu karanta tambayoyi a gurguje. Tambaya ta farko tana ce assalamu alaikum malam, don Allah mu yaran late Alhaji Baba Diya ne Numan, muna baran addu'a bayin Allah, a saka mahaifinmu a addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah Ubangiji ya gafarta mishi da dukkan musulmai baki ɗaya, Allah kuma ya shirya mana zuri'a ya musu albarka, ya sannan ya sanya mu albarka gaba ɗaya. Mun gode. Allah Ubangiji ya ji kan Baba Diya Numan, Allah ya gafarta masa, Allah kyauta makwancinsa, abinda ya bari a baya na ‘ya'ya Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah Ubangiji ya shirye su shirya ta addinin musulunci, Allah Ubangiji ya kare su, Allah Ubangiji ya sa mu ma mu cika da imani, Allah Ubangiji ya amsa. Tambaya ta biyu tana ce assalamu alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu kuma ya gafarta wa iyayenmu, Allahumma amin. Tambaya ta ita ce ta ɗaya, malam idan mutum yana cikin karatun Alkur'ani sai wani babba ya zo ya yi masa sallama, menene ya dace ya yi? Sai babba kenan. To ba mu san babba wani iri ba kenan. Idan aka yi mutum sallama zai ce wa alaikum salam, babu wata matsala insha Allahu, babu wata matsala. Ina karatu Alkur'ani sai ana salamu alaikum a kofan gida, salamu alaikum, shikenan sai un zauna ni ina abin nan, sai un datse, sai un amsa sallama. In kuma ya zo ya same ni ne ina karatun Qur'ani, ya zo ya same salamu alaikum alaikum salam, kai un riƙe ayan kawai.
Idan ya yi maganan da zai, idan zai maimaita wace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, he un dora, babu wata matsala. Baka san wace buƙata ba ne ta kawo shi, ka dan saurara masa, matukan ba sallah yake ba. In sallah kake, shi ma kanshi ba zai taso ma ya ce zai maka sallama ba. Ina fata an gane ko? Shine amsan kenan. Ya ci gaba da karatunsa sai ya kammala ya amsa sallaman ko ya gaisa ko kuma a na ba da amsa. Tambaya ta uku tana ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, ina roƙon addu'a ga mahaifana, a iyalina, a ƙanuwana ko? Ok, kawuna da aminina da Allah Ubangiji ya yi wa rasuwa duka. Allah ya gafarta musulmi duka mu. Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, ya haskaka musu, ya kyautata makwancinsu. Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya ɗaukaka darajansu a fil illiyin. Allah ji kan dukkan al'umman musulmi da suka riga mu gidan gaskiya tun zamanin Annabi Adam har yau, har kuma gobe kiyama. Allah kyautata namu ƙarshen mu da muke da rai. Allahumma amin. Sai ya ce, ina jin tambayan ta faro daga nan. Assalamu alaikum malam, idan mutum ya mutu bai taɓa aure ba, shin zai samu matan hurul ini? In ka neme ta kenan daga nan, ka biya sadakinta da komai ɗinta. Mun faɗe su jiya, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan ko uquban. Yawa. Ko sai dole mutum ya taɓa aure a duniya? Don wallahi malam, ba na so na yi biyu babu. Allah ya baka a nan ɗin, ya baka a can ɗin. Allah ya baka a nan, ya baka a can ɗin. Duk wani musulmi Allah Ubangiji ya ba su. Wani Allah ba zai bashi na nan ba, sai ya bashi na nan. Allah kuma ya haɗa ma wani a nan. Sai dai idan mutum yana da matan shi a nan duniya, ita ce ta mutu a hannun mijinta, ko mijinta ya riga ta mutuwa, ba ta taɓa auren wani ba, har mutuwa ta riske ta, Allah ya ƙaddara musu shiga aljanna, ita ce sai matan shi kuma a cikin aljanna. Amma ba a yanda take a duniyan kuma za ta je mai a aljanna ba, shi ma ba a yanda yake a duniyan zai je mata aljanna baki duk goro ba. A'a, za a mai da ita tamkar hurul ini, shi ma a mai da shi irin halitta na Annabi Adam yanda za a tashi da izinin Allah. Sannan kuma matan shi na hurul ini da Allah ya ajiye masa, da wannan na duniya da za su shiga aljanna su zamanto masu mata, duk Allah zai haɗa masa guda biyun. Har ma wani sa'i ita ta nan gidan a cikin aljanna fa kenan, ita ta nan gidan da ita hurul ini ta aljanna ɗin, za ka ji suna yi wa ɗan juna haka ɗan ba'a, ɗan ba'a. Ka san mata ba a rasa ɗan wannan, amma irin na aljanna ba na abin nan ba. Yawa, sai ka ga ita ta aljanna tana nuna, ita hurul ini tana nuna cewa ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya halitta masa, ya ajiye masa. Ita kuma ta duniyan tana ce, eh, mu ne muka je muka yi sallah, muka yi ibada, muka yi wa Allah sujada, muka samu aljannan da gumin me? Da gumin goshinmu muka samu aljannan. Ko kuma 'yancin bulus ne. Mu sai da muka fafata, muka yi sujada, muka yi azumi, aka karanta ƙur'ani, aka je tarawihi, aka yi tahajjudi, muka je haji, aka yi tsayuwan Arfa, aka sha wahala, kuma Allah ya ba mu. Ko kuma yanki ma zaune ne a bulus kuka samu, mu da kuwa ya fi? Wa ya fi? Ina fata an gane ko? To ana irin ɗan wannan abun, amma wanda babu gilli, babu hasada a ciki. To Allah Ubangiji ya sa a dace. Mala, Allah ya hore maka duka biyun, Allah ya hore maka. Sai a yi ayyuka na samun hurul ini ɗin, insha Allahu. Yawa. Malam, ga 600 nan sadaka, ga yanda za a fasalta 600n. 200 Allah ya bani ni ladansu, shi wanda ya bayar ɗin. 200 Allah ya ba ku ladan. Mu da muke da mai jan baƙi da mai fassarawa, sai 200 na dukkan musulmai, ku haɗu a kai ku raba. Malam Yusuf, ni da kai ɗari ɗari.
Saura 200n gaba ɗayanku da dukkan musulman duniya, sai ku je ku ɗan kacancana haka, ina fata an gane. Amma ka ɗebi mai yawa kai kaɗai 200, malam. Allah Ubangiji ya albarka. Inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Hasanan ko? Allah Ubangiji ya karɓa, Allah Ubangiji ya albarka, Allah Ubangiji ya ƙara yalwata da yalwatawa. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.